محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukan mu a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz bi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam yake karantar da mu kiran sallah da matsayin kiran sallah musulunci da falalan mai kiran sallah, wanda insha Allah za mu tashi babi na gaba. Malam ce: yustahabbu lil mu'adhdhin an yatasifa bi sifatil atiya. Mustahabbi ne ga mai kiran sallah, ana son ya siffanti da wasu siffofi wanda za su zo. Dukkan mai kiran sallah ana buƙatar ya siffantu da wasu siffofi wa'inda insha Allah malam zai kawo mana su. Na farko shine an yambagi bi azanihi wajhullah, shine kiran sallar da zai yi, yayi don Allah. Duk mai kiran sallah ana buƙatar in zai kira sallah to ya kira don Allah, ba don a bashi wani abu ba. Amma sannan ba zai hana kuma idan an tsare shi yana wannan kiran sallah ya rinka kyautata masa da wani abu ba. Amma shi mai kiran sallah ne ba a sanya alakanta cewa kiran sallan da zai yi dole sai an biya shi wani abu, musamman idan babu wani wanda ya iya kiran sallah sai shi. Amma ba zai hana al'umma kuma su rinka yi masa alkhairi da kyautatawa ba. Kamar yadda yanzu abin da ya mana karanci kenan, da aka ga wani shekara da shekaru yana kiran sallah, amma inda wani matsala da ya same shi, al'umma musulmi kowa dai zira masa ido ne. Wannan kuskure ne. Kai, ko wani matsala bai same shi ba, ana buƙatar rinka ɗan kyautata masa. Amma da dama irin wannan mun yi karanci. Ba yana hana cewa in mutum yana yi don Allah ɗin kuma rinka kyautata mishi ba. Na mala yake ce fala ya akuzu alaihi ajara, zai kira sallan ba tare da ya tirsasa ma wa'inda yake kiran sallan karɓan wani lada ba. Mala ya ce fa'an Usman bin Abil As, an karɓo hadisi daga gurin Usman ɗan Abul As, Allah shi ƙara masa da ƙwale ce: qultu ya Rasulallah, na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ij'alni imama qaumi, ya manzon Allah ka sanya ni in zama limamin mutane na. Bi ma'ana a cikin al'umman gaba ɗaya al'ummansa ba wani wanda ya kai shi. Yana ganin idan wani bai yi, in wani ya yi, in ba shi ba to da iya samun matsala. A wannan guri ya halasta mutum ya nemi jagoranci, amma idan akwai wanda suka cancanta da yawa, bai dace mutum ya nema ba, sai dai idan an bashi. To shi wannan bawan Allah sai ya ce: ya manzo Allah, ka sanya ni in zama limamin mutanenmu. Ƙala, sai manzo Allah ya ce: anta imamun, ka je kai ne limamin su. Waqtadi bi adafihim, sannan ka rinka lura da raunanan cikin su. Ana buƙatar liman ya rinka lura da wanda yake jagorantar su. In akwai dattijai a ciki da yawa, sai ka duba yanayin su, kana ringa yawan tsawaita karatu a gurin da bai dace a tsawaita ba.
Amma ba zai hana wasu sallolin kuma a ringa tsawaita karatu ba. Amma idan mafiya yawan su raunana ne, to kar a ringa tsawaita musu karatu yadda za su ƙotsa. Yana ga cikin hikiman da manzon Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi, a sallan asubahi ma manzon Allah wani lokaci kawai aka ga ya karanta a raka'an farko qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a na biya kanta qul ya ayyuhal kafirun. Wani lokaci manzon Allah sai ya karatu mai tsayi saboda wayanda suka makara zo su riski sallan. Wani lokaci manzon Allah kuma in ya fahimci an zo masallaci da manzon Allah sai ya gajeruwan karatu. Haka ake buƙatar liman ya rinka lura da wa'inda yake jagoranta, ba kullun daga sumuni sai sumuni karatu, a'a. An fi son ka rinka lura da wa'inda kake jagoranta. Sai manzo Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, wata kizal mu'azzina, sannan ka nemi mai kiran sallah, ka riƙi mai kiran sallan da zai riƙa kiran sallah. Ba kuma kowa zai kawo kansa ba ne kawai ya zo kawai ya ga sifika ya ɗauka kira sallah. Wanda da daman mu haka yana faruwa ga mutum kawai in ya ga an tada janareto shi ma sai ya zo ya ɗauki sifika, ba tare da an ce ya kira sallah ba, ba tare da ya koya a gurin kowa ba. A'a, akwai wanda zai kira sallah. In bayi nan to sai a duba a ga wanda ya cancanta. In ka san baka iya kiran sallah ba, baka koya a gurin kowa ba, to ko ka ga speaker haka ne kar ka ɗauka. A komai ana buƙatar sai mutum ya koya kuma ya iya. Sai manzo Allah sai mishi Allah tabbata a gare shi ya ce, la ya'khudhu min azanihi ajra, sannan ba zai karɓi komai na niyyar lada a biya shi game da kiran sallan da yayi ba. Wannan shine muhallin shayin na malin da cewa ya kawo na farko cewa mai kiran sallah zai mai yi ne don Allah. Sai na biyu, an ya kula Tehran min al-khabathain, sannan ana buƙatar wanda zai kira sallah ya kasance yana da tsarki, tsarki na janaba ko tsarki na bawali ko tsarki na bayan gida. Ana buƙatar ya kasance yana da tsarki. Mala ya ce limaman rafi ma yustahabu lahu alwudu, saboda bayanin da ya gabata abin da aka fi so game da mai alola. Sai na uku, an ya ƙona ƙa'iman mustaqbil alqibla, ya kasance kira sallan a tsaye kuma yana fuskantar alqibla. Qala Ibn Munzir, malam ya ce Ibn Munzir ya ce al ijma'u ala anna al qiyam fil azan min as-sunnah. In mutum zai kira sallah ya tsaya ya kira sallan a tsaye yana daga cikin karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li'annahu ablagu min as-sima'. Mala ya ce domin in mutum ya kira sallah a tsaye da a ji shi a lokacin da yake kiran sallah din. Wa anna min as-sunna an yastaqbila al-qibla fil azan. Sannan Ibn Munzir ya ce yana daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan mutum zai kira sallah ya kira sallah yana mai fuskantar alƙibla. Zalika annal mu'adhdhina rasulullahi sallam kanu yu'zuruna mustaqbil alqibla. Masu kiran sallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada su ne suna kiran sallah suna fuskantar alƙibla. Ana buƙata in da ka kira sallah matsayinka na ladani ka fuskanci alƙibla. Sai na huɗu, malam ya ce an yaltafita bi ra'sihi wa unuqihi yaminan inda qawlihi hayya 'ala sala. Sannan a lokacin da yake kiran sallan in ya zo wajen hayya 'ala sala ya rinka juyawa da kansa da wuyansa ɓangaren dama. Wa shimalan inda qawli hayya 'ala falah. Sannan lokacin da yake ce hayya 'ala falah ya rinka juyawa da kansa da wuyansa ɓangaren hagun. Sai na biyar, an yurhila isba'aihi fi uznaihi. A lokacin da yake kiran sallan ya sa yatsansa a cikin kunnuwansa, liƙauli Abi Juhaifa, saboda ya tabbata faɗin Abi Juhaifa ya ce ra'aitu Bilala yu'zanu wa yaduru, da juyawa.
A lokacin da yake juya din, bi ma'ana yana bin sa wajen abubuwan da yake faɗi da kiran sallah, ba wai shi ma yana juyawa ba. Sannan wa isbahu, ‘yan yatsunsa kuma, fi uzunaihi, suna cikin kunnuwansa. Ba a buƙatar ka kira sallah a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face yatsanka yana cikin kunnuwanka. Sannan ana buƙatar ka fuskanci alƙibla kuma ka kira sallan a tsaye. Malai ce na tara, ai na shida, an yarfa'u sautahu bin nida, sannan ya ɗaga muryarsa a lokacin da yake kiran sallan, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan faɗin manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yasma'u madda sautil mu'adhdhin, babu wani wanda da ya ji muryan, miƙe muryan mai kiran sallah, jinnun wala insun, mutum ne ko aljan, wala shay'un, babu wani abu bayan aljan da mutum, illa shahida lahu yawmal qiyama, face ranar alƙiyama ya yi shaida a gaban Allah cewa wane ya kira mu zuwa ga sallah. Kaga wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne. Mala ce kam bainal azani wal iqama? To kamar wani lokaci ne ake so a samu bayan an kira sallah kafin a yi iqama? Wasu gaps ne ake so, ba wai daga kiran sallah kawai a shiga ba, ko kiran sallah magriba ne. Domin a masaban Malikiya ne ake ce babu wani gaps ɗin da ake so tsakanin kiran sallah magriba da shiga sallah ɗaya. A'a, a karantarwar manzon Allah ka samu ma ka yi sallar nafila raka'a biyu. Manzon Allah ce liman sha'a, ga wanda ya so. Menene hikiman kiran sallah? Shine wanda ya shagala da lokacin sallah, yanzu an jiyar da shi lokacin sallah ya yi, to ya zo ya shirya ya je ya yi sallah. Ba mamaki wani sai ya je bayan gida. Bayan ya je bayan gida, ya je ya biya bukatarsa a bayan gida, ya zo ya yi alola. In an ce daga kiran sallah da a shiga, to me hikiman a kira mutane zuwa a zo a yi sallah din? To akwai gaps ɗin da ake so, ɗan wani tazaran da ake so a bari tsakanin kiran sallah da iqama. Malam ya ce wa yabghi al-faslu bayna al-adhan wal iqama, ya dace a samu ɗan wani tazara tsakanin kiran sallah da iqama, bi waqtin yattasi'u litahubi lis-sala, iya lokacin da za a je a shirya a zo a yi sallah, wa huduraha, a zo a halarci sallah din. Li'anna al-adhana, mala ce domin kiran sallah, inna ma shuri'a lihaza, an shar'anta kiran sallah domin haka ne. Wa illa, in ba haka ba kuma, da'atil fa'ida minhu, ai fa'idan da ake nema zai tozarta. A ce kawai daga kiran sallah a shiga, al'umma ai ba su taru ba, al'umma ba su zo ba. To an bi buƙatar idan an kira sallah a samu ɗan wani lokacin da a ɗan jira mutane. Wani yana daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda mutane su samu daman da za su yi shirya. Amma kuskure ne ga kiran sallah kawai a shiga. Na malam yake ce qala Ibn al-Battal, babban malam Ibn al-Battal ya ce la hadda li zalika garat tamakkin dukhul al-waqti, babu wani iyaka game da jira bayan an kira sallah kafin a yi kama. Dan wannan tazara din a karantarwar manzo Allah ba a ce kamar minti 5 ko dan iya adadi na kaza. A'a, shi limami shine dai yi la'akari da minti 5 ko minti 10 mutane sun zo masallaci, sai a ɗan sa wannan gaps ɗin iyayen da za a iya samun al'umma. Wasu guraren minti 5, wasu guraren minti 10. A'a, ya danganta da iya zuwan sallan mutane na wannan anguwan ko na wannan guri ɗin. Na mala yake cewa wa ijma'il musallin, sannan da haɗuwan masallata ɗin. Sai babi na gaba ya ce annahyu an khuruj min al masjid ba'da al adhan. Sannan an yi hani in mutum yana masallaci aka kira sallah, ba a yi sallah tare da shi bai kama hanya ya fita, ko yayi nasa ya kama hanya ya tafi. A'a, ba buƙata. In an yi sallah kada masallaci, to ka tsaya sai an yi sallan da kai. Ina ba ta mun fahimta. Sai dai idan akwai matsalan da babu makawa, Ya zama lalura. Kamar Allah ya kiyaye, an kira sallah sai gobara ya kama wani gida, ko wani yaro ya faɗa rijiya, ko mota ya kaɗa wani yaro, to wannan ya zama laluran da lamun lamalata. Amma haka kawai an kira sallah, kai kaga ba za ka iya jira a yi sallan ba, kai za ka kama ya ka tafi, wannan manzon Allah ya hana. Malaci an Ibn Shafa qal, an karɓo hadisi da gurin Ibn Sa'asa qala, ce kunna qu'udan fil masjid ma Abi Huraira, mun kasance muna zaune a masallacin manzon Allah tare da Abu Huraira. Fa azana al mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya kira sallah. Fa qama rajulun min al masjidi, sai wani mutum ya tashi daga wannan masallaci din, yamshi yana tafiya. Fa adbahu Abu Huraira, sai Abu Huraira ya bi shi yana kallon shi, hatta kharaja min al masjidi, har sai da wannan mutum ya fita daga masallaci. Fa qala, sai Abu Huraira ya ce, amma haza faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ya saba baban Alkasim, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga me yake gwada maka? An yi hani kenan idan aka kira sallah mutum yana masallaci ya fita daga masallacin ba tare da ya yi sallah ba. Ai mun taɓa karanta wani hadisi, wani athar kai, wanda Sa'id ibn Musayyib yana masallaci sai aka kira sallah, sai wani ya sallah zai fita, ba a yi sallah ba, liman bai yi sallah ba. Sai Sa'id ibn Musayyib sai ya kira shi ya ce masa, ina za ka je? Ce yana sauri zai tafi ne. Ce ka tsaya mi sallah mana. Sai ya ce a shi, sai ce na ji manzon Allah sallah ya ce duk wanda yake masallaci aka kira sallah kar ya fita sai an yi sallah tare da shi. Sai wannan mutum ya kama ya tafi can, bayan an idar da sallah sai aka zo aka faɗa masa Ibn Musayyib, ai mutumin nan da ka hana shi fita ɗin nan, da ya fita ya je hau abin hawansa, ta je ta yi tutsu da shi, ta yi da shi, ya karya waya, ya mutu. Sai Ibn Musayyib ya ce na san haka zai faru, saboda Allah subhanahu wataala ce falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Ce saboda manzon Allah ce, ai Allah ce ka gargaɗi ma saba mu umurninka, fitina dai same su ko azaba mai raɗaɗi ranar tashi alƙiyama. Ya ce to wannan shi ne fitinan mai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga me duk hadisan nan da asadin ne yake gwada maka cewa idan an kira sallah to ba a buƙatan wanda yake cikin masallaci ya fita daga wannan masallaci din har sai yayi sallah. Ina fatan mun fahimta. Allah ya samu dace. Sai dai in bai da alola ya je alola, in bai da tsarki ya je ya tsarki ya zo a yi sallah. Amma yana da alolansa, haka kawai an kira sallah saboda yana sauri ya tafi ya sallarsa shi kaɗai, ya tafi abin shi. A wannan ya saba makarantar manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Insha Allah nan dan tsaya, abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ko baki ɗan mu gano kuskuren ba, Allah subhanahu wataala ya kaddara kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Na me kake cewa? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, na'am. A duka guda biyu ana sawa, duka guda biyu ne ake sawa. Wai a kiran sallan yatsa din a kunne da ake sawa ko a kunne biyu? A kunne ne guda biyu. Sannan kuma in kamar misali kana riƙe da speaker ne, ba zai baka daman ka sa yatsa biyu ba, za ka iya sa ɗaya saboda ya zama lalura, ina ba da mafahimta. Amma idan sifikan za a iya ji, za a iya makalata, abin da bai dacewa ka sa yatsunka a dukkan kunnuwa guda biyu. Kunnen dama sa yatsan dama, kunnen hagun sa yatsan ɓangaren hannun hagun. Ina ba da mun fahimta. Sannan kuma ba bambance kowane yatsa ba. A iya sani na a cikin hadisin ba a ba ishara ga yatsan da za a sa ba, duk yatsan da ka sa fa ni'ima. Na'am, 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 na'am. Na wai idan mutum yana ƙasaru to sai aka kira sallah, shin je jira dole sai an yi sallah da shi?
Ko kuma zai jira su idar da sallar su su yi ƙasarun su? A'a, ai mai ƙasar yana cikin lalura ko ba a magana shi. In dai ƙasar da su yi, in so samu ne masallacin, in limamin ya yarda da karatunsa, ya yarda da shi, to ya ba shi jagoranci sallah ɗin. Su sun yi ƙasar, in sun yi sallama, su sai ta cika. In haka ba zai yiwu ba, abin da aka fi so shine su jira a waje, idan an yi sallah shikenan su sai su yi ƙasar su. Ina ba don mun fahimta da wannan shine abin da aka fi so. Amma inda za su yi din ma, inda za su yi a masallacin ƙasar su kama su tafi, wannan su a matsayin su ne na matafiya. Hadisin na magana a matsayin wanda yake zaune. Ina ba da, amma wasu malaman suna ganin ko da ma wanda yake ƙasar ne, to ya tsaya sai an yi sallan tukuna su yi ƙasar su, ko kuma su bi su cika. Wallahu ta'ala alam bisa. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.